A danna mana subscribe, sannan a danna mana ƙararrawa, sannan sai a danna mana like.
Bidiyo na yau akwai abubuwan iPhone, akwai kuma na Android. Za mu fara da na iPhone ne kafin mu je na Android. Da Allah ku tsaya ga bidiyon gaba ɗaya. A mana liking, a mana dislike, a yi subscribing, sannan kuma a sanar da mu idan ana buƙatan wasu sabbi. Daga ƙarshe kuma za ku iya rubuta tambayar comment ne, sannan kuma akwai WhatsApp number na, za ku yi magana ta can.
Ta'ala wa barakatuh. Sannunku da zuwa tasha na mai albarka, Abdul Tech. Yau za mu nuna muku bidiyo ne wanda yake bayani akan code na waya wanda duk mai amfani da Android phone ya kamata ya sani. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon mu, ina roƙon ku da ku je kasa ku danna mana wannan alamar mai ja, sannan ƙararrawa za ta fito, sai ku danna mana ƙararrawa. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon.
A dukanmu muna matuƙar son wayoyinmu saboda suna da matuƙar amfani. A yau za mu yi magana akan wayoyi kala biyu, wato iPhone da kuma Android. Za mu fara da iPhone yanzu. A iPhone, idan ka danna *3001#*12345#*, kana danna sai ka danna call, zai kawo ka, zai baka complete information akan iPhone, akan wayarka na iPhone. Kamar dai yadda kuke gani, za ka iya duba duk abin da ya shafi wayarka ta iPhone a nan. Amma wannan yana yi ma iPhone ne kaɗai, za mu zo mu bada na Android daga baya. A iPhone naka, kowane irin waya ne, idan ka danna *#06# zai baka IMEI number ka, number wayarka kenan. Number wayarka kenan wanda ake nufi ta zo da wayarka tare da shi kenan. Wannan ma idan ka shigar da wannan nambobin, shi ma zai baka abun nan na wayarka gaba ɗaya, bayanar wayarka. Kuma ka danna *#505, ka danna star, ka danna 7672, kana ka danna sai ka kira. Wannan shi zai baka nambar da idan ka tura sako, sai saƙon ka ta zo nan kafin zai kai ma wanda kake tura ma sako kenan. Wato kaman ka yi leƙen asiri ma network naka. Mai iPhone zai iya amfani da wannan nambobi guda biyu ko duk wanda ya zaɓa, wanda shi zai ba shi damar za a tura mishi sako a wayar shi, damar sanin yanda datan shi yayi. Lamba ce wacce ake sawa iPhone, *225. Duk wanda ka zaɓa cikin guda ukun nan, idan ka sa iPhone naka, shi ma zai sa turo maka sako wanda yanda abubuwan ka suke, za ka iya save. Shi ma wannan a Android ake sa shi. Shi kuma mun gama da iPhone, yanzu mun shiga Android OS. Idan ka sa wannan, shi ma zai baka full information na wayarka. Kuma mai amfani da Android zai iya sa wannan lambobin, zai ba shi bayanai yadda aka kera wayan da kake amfani da shi. Wato akwai abun da muke kira da voicemail. Idan ka sa wayannan lambobin *#*#, ka sa wayannan lambobin da nake sawa a yanzu a wayarka, idan ka sa ka kara star a ƙarshe, zai baka nan. Idan a kowane waya da yanda zai bayar, amma idan ka zaɓa wayannan, idan ka zaɓa ɗaya ka shiga, za ka kalla duk yadda za ka yi ka seta abubuwan voicemail naka, saboda voicemail abubuwa ne wanda yake kan wayarka. Abu ne wanda za ka iya ko ta setting za ka shiga, amma ta setting gaskiya zai baka wahala sosai. Amma kaga idan ka sa lambobin nan, shikenan, za ka shiga a sauwaƙe. Wato akwai abun da muke kira da pet mode. Idan ka sa lambobin nan, ka sa shi, idan ka sa, kaga kasa ya nuna ma abu, hoton abu kaman kule. To abun nan da kake gani shi muke cewa pet mode. Kamar yanzu idan an kira ka, za ka kalla, kaga hannun kule ya zo yana nuna maka kaman ka yi answering. Idan na yi canka daidai, yana ɗan nunnuna maka shi, yana nan abun da ne kamar yana nan kaman kwalliya, an yi shi ne a cikin waya. Bari nuna muku yanda na yi na gano shi da kaina. Wannan kamar lambobi ne kamar wanda za mu ce da shi aka haɗa Android, amma ba wai duka gaba ɗaya ba, kaɗan daga ciki kenan, inda pet mode ɗin yake kenan. Mun gode da kallon tashar Abdul Tech. Sannan kuma ina daga ƙarshe ina mika godiya na ga Bin Umar Tutorial da kuma Yayya TV. Ina godiya gare ku sosai. Na gode da ku masoyana. Idan kuna da tambaya, Ku ajiye tambayar ku a comment. Na gode sosai, na ji daɗi.